Ta yanzu kuma bari mu kai ga rahotonmu na musamman wanda masana suka yi mai binciken tsaf, wato akan dabban nan ta fara, wanda Datta Baba Sani Wudil na Jami'ar Bayero ya mana ƙarin bayani a kai. Ga dai yadda tattaunawa tamu ta kasance.
Dangane da wannan binciken da aka yi akan ita fara wadda ake ci, wadda mu muke kiranta edible grasshopper, an yi wannan binciken ne a Kano da Jigawa a shekara ta 2022, wadda sakamakon binciken ya nuna cewar kaso 62.18% a cikin ɗari masu cin fara mata ne, kuma kaso 37.82 na cikin ɗari maza ne. Bayan haka, a binciken mun yi amfani da tattauna da masu cin fara mutum 69 daga Kano, mutum 49 daga Jigawa, wato mutum 120 kenan gaba ɗaya. Wannan kuma ya faru ne saboda in muka kwatanta yawan jama'a da suke Kano da kuma yawan jama'a da suke Jigawa, shi ne ya kawo wannan bambancin na mutum 20. Daga shekara 18 zuwa shekara 34, mutanen da suke wannan tsakanin su ne suka fi cin soyayyar fara da ake sayarwa a cikin gari. Sannan kuma kaso 73.95% mafi rinjaye marasa aure ne, kaso 17.65 kawai su ne ma'aurata, wadda binciken ya nuna suna cin fara.
To dai kun ji yadda bincike ya kaya. Kuma hakan ne ya sa muka ji mabambanta ra'ayoyin al'umma, wanda kuwa ai sun ɗauki cin faran nan ba dare ba rana, har suka ce mana ai faran nan duniya ce. Ga dai yadda tattaunawa tamu ta kasance.
A gaskiya dai fara duniya ce, kuma in kana cin ta dole ka san kana cin wata halitta mai suna like kamar kifi haka, to fara duniya ce. Dama asali can ina cin fara, sai kuma na ji wani hadisi da yake cewa ya halatta ka ci matattu biyu, matattu biyun kwa su ne fara da kifi. To wallahi tunda na kuma jin wannan annabi ya ce ya halatta ka ci fara, to gaskiya na dage da cin fara. Sannan wasu daga cikin likitoci na ji su ma suna cewa yana da mahimmanci cin fara, tunda zaka ga tsofaffi ma yanzu suna cewa a siyo musu fara saboda yana ƙara lafiya da kare wasu cututtuka dai da ke jiki.
To hakan ma dai bai sa mun yi ƙasa a gwiwa ba, muka dangana da Dr. Hadiza Bako daga Jami'ar Bayero, inda ta gaya mana alfanun fara a jikin ɗan adam. To dakta, idan kin shirya, gare ki.
Za a iya sa fara a cikin muhimman abinci masu gina jiki ta ɓangaren protein. Tana ɗauke da sinadarin essential amino acid wanda yake maganin cutar tamuwa. Tana ɗauke da kuma waɗansu sinadarai na vitamins da minerals kamar iron, zinc, calcium, vitamin B1, B2, B12. Sannan kuma tana da waɗansu sinadarai masu mahimmanci wanda suke da kyau wurin narkar da abinci, musamman gurin ƙashin, saboda fara in an lura duk ƙashi ne jikinta. To ƙashin nan yana da dietary fiber wanda yake taimakawa gurin narkar da abinci in an ci. Kuma cin fara yana da mahimmanci dan yana rage yunwa, kuma an gwaggwada cin fara a gurare da yawa kamar lokacin yaƙi. Sannan kuma ana sa fara a cikin abinci ta zama sinadari, ko a haɗa ta da kamar su garin kunu, ko kuma a yi da garin tuwo, ko kuma a sa shi a cikin miya, ko haka tsurarta ma akan ci. Cin fara yana da mahimmanci.
To da fatan dai al'umma za a rungumi cin fara, don kuwa ina masu cewa wai in dai har za su ci fara to za su ci wannan ƙwaro na kyankyaso. To fa wannan ba shi ba ne ba, akwai bambanci tsakanin shi wancan ƙwaron da kuma ita wannan dabba ta fara da zaka ci ka ƙoshi ka ji ka dam kai ta aikin gona. To manoman mu fa su rungumi fara, Allah Ubangiji ya wadata mu baki ɗaya.